Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa, abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa guya babba marar tausayi. Zafi cikin sanyi za ta tada ni kowanne yanayi. Sannan ba ta sona kuma kullum sai ta yi buguna. Wata rana ba mahanan ki sani shi Allah yana nan. Sabi na gun sarrafa gwani na sarkin iyawa. Sarkin adalci kenan ya fi kowa ƙwarewa. Komai nisa, nisan jifa.
Ya gida?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ko malam ko yana?
Ƙasa zan yi dawo.
A ba nan, ya fita. Lafiya?
Ah, ba komai, wata 'yar magana nake so mu yi.
Eh, to in kina so ki gaya min mana, in ya zo sai in gaya masa.
Ah, ba komai. An jima in ya dawo na dawo.
To.
Asiya.
Na'am malam.
Hasiya. Ba muryar malam na ji kuwa a ɗaki ba?
A'a. To.
Asiya, to shikenan.
To, To.
Na tafi. Gida.
Eh. To. Yawwa. To.
Hasiya.
Na'am.
Ni zan wuce.
To.
Allah ya ba malam lafiya.
Amin ya Allah.
Ya ƙara lafiya.
Amin.
Yawwa.
Yanzu ai kin ga ya samu bacci.
Haka ne.
To madalla.
Sa an jima.
To.
Yawwa.
To ki gaida gida. An gode.
Yawwa.
Ki gaida gida. Kin ga wannan algulmatiya? Wannan algulmatiya in ban maganin ta ba ma ni ba ya bace ba. Wallahi ni da ke ne. Sai ne maganin ki, sai an nuna miki ƙofar gidan nan kin kasa zuwa. Munafuka.
Asiya.
Eh malam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma.
A'a. Jibril,
Umma.
Kai ne tafi haka?
Ni ne Umma.
Alhamdulillahi. San da dawowa.
Sannu Umma.
Jibril. Allah mun gode ba. Ka jakar in riƙe maka ko?
A ba ko ba.
Dija. Tunanin me kike yi haka?
Wallahi hankalina ya kasa kwanciya, ji nake kamar ina za ta dawo min da mummunan labari akan baba.
Mummunan labari? Wani irin mummunan labari?
Ni ma ban sani ba, amma ina ji kamar wani abu ya faru da baba.
Kamar me kenan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawa ina.
Lafiya ina?
Dija.
Na'am.
Ya kamata ki koma gida.
Wani abu ya faru da baba ko?
Na je na iske malam ba shi da lafiya.
Rashin lafiya kuma?
Wai ya zame a ban ɗaki ne faɗi ya ji ciwo. Amma ni ban yarda akan abin da ya faru ba kenan. Yanayin da na samu Hasiya ya tabbatar min da abin da ta faɗa ƙarya ne. Don lokacin da na shiga na tambaye ta malam, sai ta ce min malam baya nan. Can kuma sai na ji muryar malam a ɗaki.
Sai take ce min wai ya faɗi ne a ban ɗaki ya ji ciwo. Na shiga in tambaye shi akan abin da ya faru. Kafin ya faɗa mun sai ta yi caraf ta cafke magana.
Inna, ni zan tafi gida, zan je in ga halin da baba yake ciki.
A'a Dija, ba zan hana ki ki tafi ba, amma ya kamata mu ɗauki matakin da ya dace.
Ai wato ban yi tunanin yau za ka dawo ba. Da na san yau lalle za ka dawo ɗin, da na girka maka abincin da ka fi so.
Ai Umma, wannan da kike gani shi ma ya isa. Don wallahi ina jin daɗinsa sosai.
To alhamdulillahi, ya su Safiyana a can garin nasu?
Wallahi Umma, su Safiyanu suna nan lafiya.
To masha Allah, haka ake so.
Yau Umma, nama akwai wata magana da nake so za mu yi. Shi ne ma makasudin dawowata.
To ina sauraron ka, Jibril.
Umma, akwai wata yarinya sunanta Khadija da na haɗu da ita a Katsina. Wallahi Umma, idan kika ji labarin wannan yarinyar, wallahi sai kin mata kuka. Umma, yarinyar marainiya ce kuma tana fama da matsalar kishiyar mahaifiyarta wanda mahaifiyarta ba ta raye. Tana ta gallaza mata, tana gana mata azaba. Wallahi ƙarshe Umma, tsabar rashin imani irin na matar nan, wallahi ɗaukan yarinyar nan ta yi daga garin Faskari garinsu ta kai ta cikin garin Katsina don dai kawai ta yi karuwanci. Nan kuwa ta mata alƙawarin cewa idan ta kai ta Katsina za ta samu aikin yi, sannan kuma ta ci gaba da karatun da take so wanda shine burinta. Amma wallahi ta je ta jefa ta a cikin harkar karuwanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karuwanci kuma?
Wallahi Umma, da Allah bai kawo ni na taimake ta a wannan lokacin ba, da a yanzu haka ba a san wani irin hali take ciki ba.
No. Wannan mugunta da me tai kama? Ka ɗauki yarinya ƙarama budurwa ka sa ta a harkar karuwanci saboda tsana kawai.
Wallahi Umma. Kuma wato Umma, yarinyar tana da hankali ga natsuwa. Shine na ce bari na zo na same ki, na nemi yarjewarki. Idan kin yarda Umma, zan aure ta.
Aure kuma, Jibrin?
Aure Umma.
To Jibrin, idan za ka aure ta, da me za ka aure ta?
Umma, Allah zai yi. Kuma a can wurin su Safiyanu a Katsina ana samun aikin nan sosai. To in har kin amince ɗin, zan je na jajirce na ci gaba da aiki. In Allah yadda zan samu abin da zan kula da ita har da ke ma.
To amma kana gani hakan ya dace?
Eh Umma, na yi nazari akan al'amarin saboda ba don komai ba, wannan hanyar ita kaɗai ce hanyar da nake gani zan taimake ta ta fita daga cikin rayuwar da take ciki na gaban kishiyar mahaifiyarta saboda halin da take ciki na gallazawa.
Haka ne, to na ji. Amma zan maka wata tambaya guda ɗaya.
Ina jin ki Umma.
Yanzu Jibrin, da za ka aure ta santa kake ko kuma tausayi ne yasa za ka aure ta?
Umma, ina santa, amma na fara santa ne daga lokacin da ta bani labarin rayuwarta ta baya.
To, shi kenan. Allah ya sa abokiyar arzikinka ce. Ni kuma zan taya ka da addu'a.
Amin Umma. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na gode Umma.
Ba komai, komai za ya shuɗe. Ba komai.
Kana ji na Gazzali, ka shirya duk yadda za ka yi, kawai ka je ka ƙarasa shi.
An gawa, wannan ai ba wata matsala ba ce ba. Ni dai kawai ku tabbatar da cewa yana ciki, saboda ban san in dara in samu baya nan, ba na zuwa biyu ne.
Insha Allahu ma ba za ka rasa shi ba. Ai shi ba inda ma yake zuwa, ba shi da lafiya.
Koyaushe ina nan a gida.
To ai lafiya lau, an gama. Amma ina so ki fa tabbatar mata da cewa in dai na wular da shi, to duk abin da aka samu, wa rabbul kaba, sai dai a raba shi biyu, ta ɗau ɗayan ɗau ɗaya.
Ayya.
A to.
Da can ma take yi maka, ballantana kuma yanzu an samu abin yi. A'a.
Eh, haka ne kuma fa. Ita ɗin ma in ta wula ai ni zan ci gado. To lafiya lau ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai kai dai ka tabbatar ka ƙarasa shi kawai ya tafi lahira.
Abada Allah yawa kike, na gaya miki, na gaya miki, ba na zuwa biyu. Duk wanda na diran mai ya tafi kenan, sai dai ya warka ya ji ana man rabbuka wallahi.
Haka ake so.
Asiya.
Na'am, mai gida. Gani mai gida.
Dan kawo min ruwa in yi alwala in je masallaci.
A'a, mai gida. A hakan za ka yi alwala ka tafi masallaci?
Na ɗan ji dama dama.
A'a malam. Da dai in kawo maka kai alwala ka sai kai sallar ka a gida. Gaskiya.
Kawo.
To. Bari in je in ci.
Waye wannan kuma?
Na'am.
Wace ne ma? Kawai ka shigo mutane gida haka.
Kana haurawa zan harbe ka.
You are under arrest. Kwanta nan. Kwanta. Ta mana. Kwanta.
Umma ta amince.
Abokina, ka ce da gaske za a yi al'amarin nan kenan. To Allah ya nuna mana.
In Allah ya yarda kuwa.
To a ce ina gaishe ta.
Amin summa amin.
Gaskiya ka yi mun wayo. Ka zo har ka tsina garinmu ka ɗauki mata ka bar ni.
To ai kai ma kana da dama. Ko a ina ne kana da dama, idan kuma Kanon ma za ka zo. Bismillah.
A'a, bari na duba a nan ɗin dai saboda matar tsayi ba ta da daɗin sha'ani.
Ok, kai ba za ka je away ba kenan.
Gaskiya a bar ni a home ɗina ya fi mun.
To abokina, na gode. Bari na kira amarya ne mata albishir ita ma.
Ye, har ka yi mata suna da amarya?
Ƙwarai kuwa, to me zan jira? To za ta ji.
To, kada ka manta fa.
Insha Allah. Masha Allah.
Ke ce Laraba?
Eh, ni ce. Ranki shi daɗe, wani abu ne ya faru?
Lafiya, amma muna buƙatar ki tafi ofis, akwai tambayoyin da muke so ki kan ansa mana.
Tambayoyi kuma?
Eh.
Wasu irin tambayoyi ne?
In mun tafi za ki ji a can.
Dan Allah dan Annabi ki sanar da ni. Wallahi tallahi na shiga cikin ɗimuwa, dan Muhammadu Rasulullahi ki gaya mini. Wallahi idan aka gan ku na rantsa da Allah dole ne a rikice.
Me zai sa hankalinki ya tashi, baki da gaskiya ne?
To ai kuɗin ne. Dan Allah dan Annabi ki sanar da ni, baiwar Allah.
Kin ga, mu tafi.
Dan Allah ki gaya mini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ki wuce mu tafi ba?
Dan Allah ki gaya mini, to ki shige mana, ba sai ki shige ba.
Mu tafi.
To.
Me ke faruwa ne da Dija? Ke baki kira ni ba. Lambar ƙawarki da kika bani kuma ina ta kira ba a ɗauka. To, amma dai bari na sake gwadawa na gani ko za a dace.
Dija, Dija, ki yi haƙuri. Wallahi har ga Allah ban san cewar Asiya ba aiki za ta sama miki ba. Wallahi ban san cewar ta yi shirin ɓata rayuwarki ba ne.
Ba ka da laifi baba. Na san baka san niyyarta a kaina ba ne shi yasa.
Dija, na fi kowa laifi da na bare kika yi nesa da ni. Kuma na ɗauko wa mahaifiyarki alƙawari zan baki kulawa, gashi na gaza. Ina cikin damuwa.
Ka daina damuwa baba. In Allah ya da ina Asiya ba za ta sake cutar da mu ba daga yau.
Ai tsakanina da Hasiya, Allah ya isa. Allah ya isa. Ta cutar da ni. Ban taɓa tunanin rashin imanin Asiya ya kai irin wannan lamari ba. A ce ta haɗa kai da ɗanta da zummar ganin ta halaka ni, ta lalata rayuwar 'yata. Allah ya isa.
Ai malam, Hasiya za ta iya aikata abin da ya fi haka, musamman ma halakanta da Laraba. Domin na san da ita da Laraba ne suka haɗa duk wannan makircin.
Ba abin da zan ce da ke sai dai in miki godiya. Irin ƙoƙarin da kika yi wajen kuɓutar da 'yata daga cikin halaka. Na gode miki, Allah ya bar zumunci.
Amin, ba komai malam, mu fatanmu dai Allah ya baka lafiya.
Amin.
Dan Allah ina tambayar Dija ne.
Kai ɗin wane ne?
Suna na Jibrin. Ita ce ta bani wannan lamban, ta ce idan na kira zan same ta.
Dija, wai Jibrin ne ke son magana da ke. Gata.
Komai nisan jifa, komai nisan jifa.
Yawwa ma Rabiu.
Na'am.
A kafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer, kuma ina da normal Rizoli Cafe kagan shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama. Rizoli Cafe ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi shina Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi shina da diabetes, ko hawan jini wanda aka fi shina da hypertension wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi shina da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi, kai hatta wannan matsala da yake hana aure AS da AS muna ba da maganin shi, kuma yana canjawa ya koma AA a yi aure bi izin ta'ala, da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
The great Nigerian student! I want to hear. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. Talk. I want to talk. Talk.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Matasa su ne ginshiƙin al'umma a kowane ƙarni da kuma kowane zamani.
Honorable Bashir Hashim Tsano tsayayyen jagora ne kuma wakili ne na fita kunya.
Mu mata iyaye ne, mu ya kamata mu fara faɗin nagartar shugaba.
Zurmu da Shinkafi, lokaci yayi da ya kamata mu waye mu san waye shugabanmu.
Mun san yadda halin da noma yake a yankinmu.
A don haka muke kira gare ka da ka yadda ka fito takarar ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi da kuma Shinkafi.
Honorable Bashir Hashim Tsano wakili ne na fita kunya.
Shi yasa muka yi tankaɗe da rairaya, muka zaɓi nagartacce, muka zaɓi jajirtacce, muka kuma koma cikin sahun matasa saboda da su ake dafa-dafa.
Don ƙasa ta kai tudun na tsira.
Wakilin da zai tsaya akan al'ummarsa.
Honorable Bashir Hashim ɗaya ne tilo.
Kuma tsayayyen jagora ne.
Zurmi da Shinkafi muna da buƙatar mai fikira, mai ilimi, wanda hankalin shi ya zo daidai da zamani, da zai magance mana matsalar tsaro, ya kawo mana kiwon lafiya, ya saisaita ilimi a yankinmu.
Wakilin da zai iya tashi ya faɗi matsalolin al'ummarsa, ba wakilin da zai gum ya shiru ya kau da ido ba.
Honorable Bashir Hashim Tsano matashi ne kuma na matasa.
Bashir Hashim Tsano, kai ka cancanci wannan yabo.
Domin shi ɗin tsayayyen jagora ne.
A kai guda a an so goma. Don kai ne za ka ba mu damar yin noma a yankinmu.
Ina 'yan uwana jama'ar Gombe.
Gombe garin bayin Allah.
Da ma jama'ar Najeriya baki ɗaya.
Yau na zo muku da wani albishir na musamman.
Lokaci yayi da za ku garzaya ku je ku ƙara yin katin zaɓen ku na dindindin.
Mu fito mu yi katin zaɓe, lokaci yayi.
Wato PVC, Permanent Voters Card.
Idan baka da katin zaɓe, tamkar baka da 'yanci ne, kuma baka da bakin magana.
Da shi ake ɗora shugaba, sannan kuma da shi ake sauke shugaba.
To idan ka yarda da magana ta, maza garzaya ka je ka mallaki naka katin zaɓen da ake rijista yanzu.
Gombe garin bayin Allah ne. Katin zaɓe baya jiran kowa, lokaci gare shi an fara yanzu, mu je mu yi katin mu.
A yanzu rijistan katin zaɓe ya fi sauƙi fiye da da.
Ba sai ka wahala cikin rana ba. Shiga wayarka ka danna CVR
.inecnigeria.org.
Sannan ka garzaya hukumar zaɓe mafi kusa da kai
domin ɗaukar hoton yatsanka. Shi kenan, da zaran ka gama za a baka.
'Yan uwana jama'ar Gombe ta Arewa, wato Gombe Kwami Funa Kai.
Da mu da muke jeji muke kiwo, da al'ummar da suke cikin gari, da Fulani na karkara da na birni, da dukkanin al'ummar mutanen Gombe.
Ku mallaki katin zaɓen ku, saboda katin zaɓen ku shine muryar ku, shine ƙarfin ku.
Yi sauri ka je muryarka ta amsa amo.
Katin zaɓen mu shine 'yancin mu.
Shine 'yancin ku, shine makomarku.
Katin zaɓen mu shine 'yancin mu.
Wannan saƙo ne na musamman daga Garkuwa Babba Foundation ƙarƙashin jagorancin QS Muhammad Danjuma.
Ina yini?
Lafiya ƙalau Dija, da fatan kin isa lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ai na yi ta tsammanin kiranki kuma sai na ga baki kira ni ba.
Ka yi haƙuri, ban samu na kira ka ba. Na iso gidan na tadda baba ba shi da lafiya.
Subhanallahi. Ya jikin nasa?
Da sauƙi, alhamdulillah.
Amma me ke damunsa dama?
Abubuwa da dama sun faru daga dawowata.
Kuka?
Me yasa kike kuka, Dija?
Jibril, rayuwa ta cike take da jarabawa daga wannan sai wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na dawo na tadda Inna Asiya da ɗanta suna ƙoƙarin kashe baba.
Ina ce dai ba su yi nasara ba.
Ba su ci nasara ba, amma da na rasa baba da ban san yadda zan yi da rayuwata ba.
Ko baki da kowa a duniya, ki kaddara Dija kina da ni, kuma ni zan kasance tare da ke har abada. A duk lokacin da buƙatar ki ta taso, ki kira ni, ni zan kasance miki bango.
Ina ma a ce kana kusa da ni.
Ki kwantar da hankalinki, insha Allah gobe zan taho garinku. Ki daina kuka, domin kukanki yana tayar min da hankali. Shi kuma baba Allah ya bashi lafiya.
Na gode, Jibril.
Ƙasa zai dawowa, komai nisan jifa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa abinci masai
Haka kawai jarabar duniya. Wallahi ne na damar saninki, ne na damar kusanci na da ke wallahi. Yanzu da ban bi wannan shawarorin da kika bani, baƙaƙen shawarar da kika bani, da ba zan zo nan ba.
To da na baki shawara ke ma hukaciya ce, za ki bi shawarar tawa, dama can kina so ki yi mata.
Wallahi ƙarya kike yi. Azzalima kawai.
Ga kinan babba azzalima yar mijinki, kin kashe mata uwa sannan kuma ita ma kika zo kika ɗauke ta kika kai ta gidan karuwanci.
Duk ba ke kika sani ba.
Allah to.
Kai, kuma da shuru, kuma da shuru. Wallahi za ku ɗanɗana kuɗa ku. Kun je kun aikata shirme, kun je kun yi rashin gaskiya, abin ya zo ya dame ku. Kun je kun zalunci mutane, to Allah bai barin zalunci, Allah bai barin mai zalunci. Saboda haka wallahi duk wanda ya ƙara mana wani abu a nan, yanzu zai ɗanɗana kuɗarsa. Yanzu nan zan ba ku shayin safe. Kun san halina ko?
Duk ke kika cuce ni, aka ga tun da nake a rayuwata. Tun da nake a rayuwata ban taɓa shigowa wannan gurin ba.
Ga ina ma kashi haka a ƙasa wallahi duk wani ya ishe.
Umma, dama ina so na gaya miki gobe zan je garin su Dija.
Gobe kuma, Jibril, gobe gobe fa, me ya faru?
Wallahi Umma, mahaifinta ne baya jin daɗi, sai na ce musu zan je na duba shi gobe.
To amma Jibril, gani ne yau fa ka dawo, kuma a ce gobe ka sake yin wata tafiya?
Eh Umma, ai gani nake kamawa ta yi, shi yasa kika ga na ce zan tafi gobe.
To amma ni gani nake da ka bari jibi ka ɗan huta ka ga da sai ka wuce ai.
Umma, kin san dubiyar rashin lafiya ba a fiye son a jinkirta ta ba.
Haka ne, Allah ya kai mu goben, sammako za ka yi kenan?
Insha Allah, sammako nake so na yi.
To Allah ya kai mu goben da rai da lafiya.
Amin Umma. Na gode.
Ba komai Jibril.
A ɗan Habu.
Hajiya.
Zan je ne in samu Laraba. Ta bani kuɗi na ko in keta mata haddi, in ci mata mutunci. Idan ko ba haka ba to ta nemi yarinya ta bani ɗanya sharak mai kyan fuska wanda zan fanshe kuɗi na, don haka ba zan yi asara ba. Yadda za ta kawo min kuɗi ba wadda za ta ci min kuɗi ba. Ɗan riƙe jakan nan.
To amma Hajiya, ai kamata yi mu tafi a danda ƙarshen mutuncin nan da ni.
A'a, ba sai ka bi ni ba. Dan Habu, ka ƙyale ni, zan tafi, ni zan yi maganin al'amari na. Zan kwato kuɗi na da ƙarfi na, ni ba ni da mutunci warke nake daidai kugunta. Dan Habu, ka kula da gidan nan. Gidan nan shine hannun jari na. Ka kula da shiga da fita na cikin gidan nan. Duk yadda ta maka rashin mutunci, to baka da ƙyale ta. Da kwalbar barasa ɗaya ka bari mu yi asara cikin gidan nan, wallahi aka yi zan ci mutuncin ka.
A to shike, a Hajiya, ba za a yi ba.
Ko mu je ka taka min dan Habu.
Allah ya kiyaye hanya.
Yawwa, kuma ka sa su yi gyara.
Dole ne.
A sa eyelash, a zuba attach. Yawwa, ka ko duk wacce zo ka ganna wani abu ka gyara mata.
Komai nisan jifa ƙasa zai dawo.
Allah ya sa ma kar ta dawo, ta ƙara ta can.
Nisan jifa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa.
Yawwa, na zo. Mu je ofis.
Wace ce Asiya a cikin ku?
Ranka ya daɗe, ni ce.
Kin san wannan?
Eh, na san shi, ɗana ne.
Ɗanki?
Eh, ɗana ne.
Garzali ɗan naki ya sanar da mu abubuwan da kika shirya da ke da Laraba gurin ganin bayan mijinki Malam Kamilu.
Ranka ya daɗe, na sani. Amma dan Allah ai mun afuwa. Wallahi duk wannan abin da ya faru, wallahi shirin Laraba ne. Ke ce nan.
Asiya, kada ki kala mana sheri, wallahi ke kika kitsa komai.
Wallahi ki ji tsoron Allah. Wallahi ki ji tsoron Allah, ke kika shirya komai.
Ya isa, ku yi mana shiru. Ba musu muka kawo ku yi mana ba. Kenan kun amsa cewa tare kuka shirya komai kenan.
Yalla bai, ai mana afuwa tunda dai ba mu kai ga yin aikata abun ba. Da Allah ya yafe mana.
Kun aikata mana. Allah ne ya taimaka jami'anmu suka zo akan lokaci. Da yanzu Malam Kamilu baya duniya.
Ranka ya daɗe, shirin shedan ne.
Wanne daga cikin sharrin shedan ɗin? Yunƙurin kashe mijinki ko sai da yarki ga masu safaran mata?
Da ranka ya daɗe, duk shirin shedan ne.
Ke ce dai shedaniyar ai.
Ranka ya daɗe, dan Allah ai mana afuwa. Insha Allah wallahi mun tuba, ba za mu sake ba.
Tubanki a yanzu ba shi da amfani. Abu ɗaya muke buƙata daga wajenki shine ki mana kwatancen gidan matar da kika sayarwa da Dija.
Ranka ya daɗe, wallahi ni ban san ta ba, ban san gidanta ba. Wannan ita ce ta san gidanta, ita ta shirya komai.
Yanzu haka zaki ce ai baki santa ba. Kin riga kin karɓi kuɗi kin kalmashe su. Kin yi amfanin da zaki da shi.
Kai, ku dakata da wannan rigimar taku, ba ita ta kamu nan wajen ba. Ke Laraba.
Na'am.
A ina za mu samu matar da kuka sayar da Dija gurinta?
Insha Allah zan nuna muku inda take.
Kafin mu kai ga zuwa inda take, ina so in san cikakken sunanta da kuma lambar wayarta.
To shikenan ranka shi daɗe, in Allah da duka zan baka. Amma dan Allah, dan Muhammadu Rasulullah, a yi mini sassauci dan Allah.
Mutanen banza.
Kin ji yadda aka yi na haɗu da Jibril da irin kulawar da ya nuna min.
To yanzu ya zaki da Musa? Kin san da irin ƙaunar da yake miki da jimawan da yana neman auren ki.
Ni kaina ina wannan tunanin. Ina tsoron ta yadda zan tunkare shi da wannan maganar. Ban sani ba ko zai fahimce ni ko ba zai fahimce ni ba.
Ai babu wanda zai fahimce ki, Dija. Gani zai kawai kin yi watsi da soyayyar shi, kin samu ɗan birni.
Ki bani shawara, Sabira. Gabaki ɗaya kaina ya kulle, na rasa wani irin tunani zan yi akan wannan al'amarin. Ki bani shawara, ƙawata.
Duk shawaran da zan baki a ƙarshe son zuciyarki zaki bi. Saboda haka kawai shawara ta rage tsakaninki da zuciyarki. Ki bi duk abin da ta saka miki kawai.
Yanzu ga wayarki, za ki kira mana ita, za ki sanar da ita duk yadda muka tsara.
To shikenan, dan Allah dan Annabi DPO, idan har aka same ta, dan Muhammadu Rasulullah a sassauta mini.
Au, ke kaɗai za a wa sassauci? Ke kaɗai za a wa sassauci?
A'a ba da Allah, in ma sassauci ne ai ni ya kamata in nemi sassauci. Ni da tirsasa min kuka yi, kuka ce min kashe mijinki kashe ki zai yi, kika sa ni na je zan wular da shi? A'a ba.
Yanzu Garzali ni kashe ga ya faɗawa haka, ni ce ba uwa ta gari ba. Lalle kan addini ya yi gaskiya. Ɗan halar shi ya san ƙara, amma ɗan layi bai san ta ba.
A'a, to ai ba laifina ba ne ba dan na zo a shege.
Kai, ya ishe ku haka. Ke Laraba, ki kira min ita.
To ranka shi daɗe.
Ki sa a speaker don mu ji maganarta.
To. Salamu alaikum.
To me kike kira na yanzu kuma?
Ki yi haƙuri, kin san lamarin kuɗi wallahi baya zama. Kina bani kuɗin nan wallahi muka kacaccala su. Kowa ya karɓi nasa isi abin da zai siya. Shi yasa wallahi Hajiya na rasa yadda zan yi da ke.
Shegiya, kin ga bakin ɗaukan wayar tawo ko? To fa ba zai yiwu ba.
Kuɗina za ki dawo min da su. Ai ko za ki yaya sai kin fito min da kuɗina ko kuma ki dawo min da yarinyar.
Wallahi Hajiya, kuɗi babu su, amma in Allah ya da za a sami yarinya.
Wata yarinyar za ki sake bani? So ke ki haɗa ni da wata? Je sake fasa kwastoma na kai? Ki biya ni kuɗina, don kuma ba haka ba kin san sauran.
Dan Allah Hajiya, kada ki damu, in Allah ya yarda za ta zauna, wallahi zan dawo miki da ita.
Zan jira ki. Amma idan kika ki zuwa, duk inda ki a faɗin garin nan zan nemo ki. Don haƙuri na ya ƙare, yanzu haka ina garin ku.
Kina garinmu? Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma zan taho har inda kike. Ki bani kuɗi na.
To yanzu kina ina ne Hajiya, dan Allah?
Yanzun nan sauka ta daga mota, ina ƙofar tasha.
To ki jira ni Hajiya, yanzu gani nan zuwa insha Allah ba da daɗewa ba.
Na jira ki kuma? Kabba na jira ki kiki zuwa.
Ki jira ni, in Allah yadda zan zo. Wallahi zan zo yanzu Hajiya, kada ki samu damuwa wallahi.
Da kina tunanin zan zauna ne bayan kin karɓi kuɗi na?
Wallahi Hajiya, ina nan ina zuwa, ina zan je? Abu inda zan je.
Good job, Laraba. Yanzu za mu haɗa 'yan sanda da fararen kaya ku je tasha ɗin, tunda ke kika santa sai ke identifying ɗinta a kamo ta zuwa nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana sallama da Dija.
Waye?
Musa.
Ka je ka ce tana zuwa.
Me zan faɗa masa? Ki bani shawara ƙawata, me zan faɗa mishi idan na je?
Ni ina ganin kawai ki faɗa mishi abin da ke cikin zuciyarki. Idan kina ra'ayin shi to, in kuma ba ki ra'ayin shi kenan sai ki faɗa mishi gaskiya.
Yallaɓai, dan Allah dan annabi kai haƙuri, yallaɓai kai mun rai, dan Allah na tuba. Kai
Ke, da malamai mana shiru. Allah ne yake rai ba mutum ba. Kai, shiga sel da Allah. Ke ma kula. Sa sel, ku sa sel da Allah.
Yallaɓai, yallaɓai ya haƙuri dan Allah dan annabi yallaɓai. Yallaɓai, yallaɓai. Yallaɓai, dan Allah bai war Allah.
Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga ƙishin ruwa, abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa guya babba marar tausayi. Zafi cikin sanyi za ta tada ni kowanne yanayi. Sannan ba ta sona kuma kullum sai ta yi buguna. Wata rana ba ma nan, ki sani shi Allah yana nan.
Haya, komai nisan jifa zai dawo.
Yawwa ma Rabiu.
Na'am.
A kafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer kuma ina da normal Rizoli Cafe kagan shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama.
Rizoli Cafe ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi shina Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi shina da diabetes ko hawan jini wanda aka fi shina da hypertension wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi shina da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi. Kai hatta wannan matsala da yake hana aure, AS da AS, muna ba da maganin shi, kuma yana canjawa ya koma AA, a yi aure bi iznillahi ta'ala. Da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk!
Talk! Hooray!
Salfa mana.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Rahama Drilling sun yi fice a aikin ruwa. Su tona borehole kana su ɗaura sola kuma. Rahama Drilling kawai mu kira su lamba ɗaya. Rahama Drilling sun yi fice a aikin ruwa. Su tona borehole kana su ɗaura sola kuma. Rahama Drilling kawai mu kira su lamba ɗaya. Mabiyan buƙata ta kwastoma a farko. Aka doron hama amma aiki da ƙarko. Su ɗaura tanki ruwa ƙasa sai ya sauko. A kira su ko ina lungu har da sako. A kira su yanzu yanzu, a maka yanzu yanzu, kyawu na ayyukansu yasa ake yaba su. Rahama Drilling masu installing sola nake bayani, kun ji ga dalilan. Rahama Drilling, Rahama Drilling sun yi fice a aikin ruwa. Su tona borehole kana su ɗaura sola kuma. Rahama Drilling kawai mu Kira su lamba ɗaya.
Rahama Drilling Nigeria Limited muna nan a Bolori Plaza Sud 9, gidan madara kusa da gidan mai na NNPC akan titin zuwa Monday Market a Maiduguri, jihar Borno, Borno State.
Matasa su ne ginshiƙin al'umma a kowane ƙarni da kuma kowane zamani.
Honorable Bashir Hashim Tsano tsayayyen jagora ne kuma wakili ne na fita kunya.
Mu mata iyaye ne, mu ya kamata mu fara faɗin nagartar shugaba.
Zurmi da Shinkafi, lokaci ya yi da ya kamata mu waye mu san waye shugabanmu.
Mun san yadda halin da noma yake a yankinmu.
A don haka muke kira gare ka da ka yadda ka fito takarar ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi da kuma Shinkafi.
Honorable Bashir Hashim Tsano wakili ne na fita kunya.
Shi ya sa muka yi tankaɗe da rairaya, muka zaɓi nagartacce, muka zaɓi jajirtacce, muka kuma koma cikin sahun matasa saboda da su ake dafa-dafa.
Don ƙasa ta kai tudun na tsira.
Wakilin da zai tsaya akan al'ummarsa.
Honorable Bashir Hashim ɗaya ne tilo.
Kuma tsayayyen jagora ne.
Zurmi da Shinkafi muna da buƙatar mai fikira, mai ilimi, wanda hankalin shi ya zo daidai da zamani, da zai magance mana matsalar tsaro, ya kawo mana kiwon lafiya, ya saisaita ilimi a yankinmu.
Wakilin da zai iya tashi ya faɗi matsalolin al'ummarsa, ba wakilin da zai gum ya shiru ya kau da ido ba.
Honorable Bashir Hashim Tsano matashi ne kuma na matasa.
Bashir Hashim Tsano, kai ka cancanci wannan yabo.
Domin shi ɗin tsayayyen jagora ne.
A kai guda a an so goma. Don kai ne za ka ba mu damar yin noma a yankinmu.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Rabbi tabara tsare mu da dukan kunci, ko wata damuwa da za ta hana bacci. Harshe kar ya furta kalma mai ɗaci, kukan kurciya jawabi daga zuci. Rabbi halaliya muke so ga abinci, kai mana kariya da aikin ganganci. Kar hannu ya ce sai ya toni muruci, Rabbi tsare ni kar ka bar ni da mummuna. Komai nisa na jefa zai dawo, in tsuntsu ya ja ruwa kan shi ya jawo. Ba a haihuwar gyaɗa ba ta da bawo, kyan tafiya a bar gari kuma a dawo. A ruwan damuna kwari dole kawo, mai aika na ce ka dage bin sawo. Mai kwaɗayi shi yake yoye yawo, ruɗin duniyar gashi ne tsorona. Komai nisan jifa zai dawo, zai dawo. Neman aure a yau ba shi da sauƙi, da ba dan ba da na ce naki. Na yi gwagwarmaya kan neman haƙi, babu dare babu rana ina aiki. Tsananin rayuwa nake so ta yi sauƙi, mai mun hassada kamar ya sa taki. Banda uwa ba uba haka na taso, imani na rabo zai min rana. Mai haƙuri shi yake dacewa, mai jimiri shi yake iya kaiwa, mai sa'a ya fi mai dagewa, mai nema shi yake samowa. A haramun ba ta yin ƙosarwa, bishiyar ƙarya ko ba ta riɓewa. Wanda ka kyamata a yau wata rana, sai ka ga ya nuna maka ƙauna.